Yanzu kuma lokaci ne da za mu leƙa jihar Borno, wato Maiduguri, inda a cikin watanni 5 rahotanni ke tabbatar da cewa 'yan ƙungiyar ISWAP sun yanka manoma a 90. Baba, tun daga watan Janairu zuwa yanzu, lokaci bayan lokaci zaka ji an kashe uku, an kashe huɗu, an kashe kaza. Ya jimilla dai ya nuna cewa an kashe manoma guda 90 a wannan jiha daga Janairu zuwa watan Mayun da muke ciki.
To, wannan da na ji wannan rahoto sai da hankali na ya tashi. Sai na tuna da farkon zuwan Boko Haram da irin ta'annati da kuma hana sakat da ta yi a al'amarin tattalin arziki a wannan yanki mai ɗimbin dukiya ta a aikin noma da kiwo. Saboda kowa ya tuna yadda aka riƙa kwasar wato kayan amfanin gona daga yankin Maiduguri ana tafiya da shi kudancin ƙasar nan, da yadda abun ya koma kamar ma ba a yi a lokacin da Boko Haram ta yi ƙololuwar shahara. To kuma ya ga abubuwan da ke faruwa yanzu, sai a ga kamar bara ce ta dawo bana. To gaskiya a wannan al'amari ne mai tada hankali, Hajiya.
Haka. Gaskiya ne. A sanadiyar Boko Haram, baba, kowa ya san banda, kifi banda da ake kawowa ɗan Maiduguri daga Baga. Wannan kasuwanci ne da daga ƙasashen waje ma zuwa ake a lodin kifin nan a fita da shi A tireloli.
a tireloli.
Sannan kuma a shigo da shi cikin jihohin Najeriya. Wannan kasuwanci sai da aka kawo kasuwancin nan ƙasa.
Ya tsaya gaba ɗaya.
Ya tsaya cik. Kuma ba a san adadin abin da ake samu daga wannan kasuwanci ba. Haka kasuwancin nan ya tsaya cik. Manoma ko kuma masu kamun kifi da manoma da ke kewayen wannan guri duka ayyukansu suka tsaya. Banda waɗanda aka kakkashe.
Haka ne.
To yanzu dama neman wakilinmu na jihar Adamu Aliyu.
Adamu Aliyu ba? Malam Adamu Aliyu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To barka da safiya.
Wani lafiya, lafiya aiki.
To alhamdulillah, kai tsaye Malam Adamu, muna cikin shirin Ina Kwana. Bari mu faro da batun ta'aziyyar ɗan uwa abokin aiki Haruna Dauda Biu. Allah ya gafarta masa.
Amin amin.
An yi jana'iza ko?
Eh, an yi jana'iza. Mun je makabarta mun dawo. Yanzu ana addu'a ne a ƙofar gidansu.
Allahu akbar.
Na sa ya huta.
Amin.
To Allah ya gafarta mishi.
Amin amin.
Allah ya sa aljanna makoma.
Amin.
Amin amin.
Ka san tunda aka bayyana rasuwar Malam Haruna Dauda, mutane daga ciki da wajen Najeriya ake ta bayyana alhini, musamman a kafafen sada zumunta, ana tunanin a hatsari yayi, a rashin lafiya yayi. Yaya abun ya wakana ne?
To marigayi Malam Haruna Dauda Biu ya yi fama da jinya rashin lafiya fiye da shekara.
Allahu akbar.
Ya samu matsala ne na stroke ake cewa turanci Ingilishi wa shanya.
Shanyewan ɓarin jiki.
Daga bisani ya samu sauƙi a nan asibitin koyarwa na jami'ar Maiduguri. Har gwamnan jihar Borno Farfesa Zulum ya ba da umarni a fitar ƙasar Masar samun kulawar likita. Ya je ya ga likita a can, an ɗaura shi akan magani. Yace bayan wata 6 a sake komawa. To yanzu dai da ya dawo gida ya ji sauƙi ma, cutar ajali ya sake tashi. Watan sa 4 da dawowa yanzu da maraicin jiya sai aka da sanarwar Allah ya masa rasuwa.
Allahu akbar. To Allah Ubangiji ya gafarta mishi.
Amin amin.
Eh, Allah ya gafarta mishi. Malam Adamu, akwai batutuwa da yawa daga Maiduguri inda ake bayyana cewa 'yan ƙungiyar ISWAP sun kashe manoma aƙalla 90 daga farkon wannan shekarar zuwa yanzu. Yaya abubuwan suke faruwa ne?
Hakikan gaskiya abubuwa ko sai sake rincaɓewa suke, musamman daga arewacin Borno, yankin tafkin Chadi. Domin kuwa mazauna yankin shine suke fito da labari, kira jama'a su ba da shaidan cewa ga abin da ya faru, gashi gashi. Kuma idan aka bi diddigi, galibi mazauna gabar tafkin Chadi da suke bakin ruwa Musamman yankin Baga zuwa Doro, Doron Baga, Dabar Masara, Dabar Musa, Tumbun Fulani, Malam, Shungudo, duka yawancin su daga wannan yankin. Yadda jami'an tsaron soji suke fitar da sanarwa tare da kira ga al'umma su ba da bayanan sirri da dukkanin shige da ficen al'umma da ba su kwanta musu a rai ba. To galibi daga bisani ana samun rahotannin cewa mazauna wannan shiyar su ne suke haɗa kai da 'yan ta'addan nan bisa yarjejeniya ko sharaɗin cewa za mu ƙyale ku ku yi noma akan ba za ku fitar da bayananmu zuwa ga dakarun soji ba. Duk kuma al'umma sai su amince da wannan sharaɗin, tare da sharaɗin a ba su dama su yi noman wake, su yi noman shinkafa, alkama a bakin ruwa. To daga bisani kuma sai wani ɓangare na 'yan ta'addan sai su afka waɗannan farmaki, ko a masu yankan rago, ko a ce shari'a ya hau kan za mu hukuncin kaza na kisa iri kaza, saboda a ce wancan ɓangaren jama'ar yankin suna fita asirin su. To haka ne galibi abubuwan da suke faruwa. Su al'umma da wa'adin sun yarjejeniya za a ƙyale su yi kasuwanci, su yi noman su, a tsakanin 'yan ta'addan kuma suna nan kashi-kashi ne. Wani ɓangaren sai zo su hau su da farmaki da zargi ta zargin cewa sun da bayanan su ga dakarun soji. To galibi haka da abubuwa suke faruwa a wannan shiyar.
To amma Malam Adamu, kawo yanzu al'ummar da ke waɗannan yankuna ba su fahimci irin salo da su waɗannan 'yan ta'adda ke amfani da shi su wa kansu wani ɗan ƙiyamun laili ba?
Wasu daga cikin sun fahimta, saboda sun yi kawa da zama a wannan shiya, duk da cewa akwai albarkatun ƙasa, albarkatun noma, sun gwammace su dawo cikin Maiduguri a yi zama duk da ƙalubale da kunci rayuwa da ake ciki. Idan mutum yana da abin juya na sana'a zai samu abin rufa kansa iyali asiri, sun gwammace su yi wannan rayuwa. Amma wasu daga ciki sai su ce sun saba riƙe kuɗi, sun kasance manoma ne. Mutum yana noma buhuna kaza, ɗari kaza, dubu nawa, lokaci ɗaya shi ba zai iya shiga ƙangin rayuwa ba. Ya gwammace ya je ya yi rayuwarsa ya noma, mai karan kwana ne isla zai riƙa da shi. Wasu haka suke ikirari sabuwar zargi cewa mai dogon kwana zai ba da labari, mai karan kwana kuma isla ya sai riƙa da shi, har haka suke faɗi.
Subhanallah. To amma lura da cewa yanzu ga damana ta fara kawo kai, kuma wannan batu na rashin tsaro kamar shi ma ya fara tasowa. Ya kake ganin shirye-shiryen noma yanzu a jihar Borno?
To hakikanin gaskiya dakarun soji ma suna ƙara jan kunnen al'umma su kiyaye masu zuwa noma, su kiyaye, saboda wasu shiyan babu tsaro ba yadda ake tsammani ba. Ana jawo al'umma kunne, har akwai inda dakarun soji suka yi tonon manyan ramuka su kewaye birnin Maiduguri da cewa su kiyaye kada tsallake. Domin bayan duk ramukan nan tsauni da aka akwai tsauni a bayan gari da kuma ramukan da aka yi akwai shingen jami'an tsaro. Duk wanda ya je wajen to hakikanin gaskiya ya ƙetare doka. Saboda gudun haka ɗin har akwai yankin Mulai, hanyar Dambuwa wajen birnin Maiduguri, kamar kilomita 20 zuwa 35, dakarun soji suna ba su fas ɗan tikiti na shaida. Idan sun fito da asubahi 5:30 zuwa 6 za a ƙirga yawan mutanen da suke wucewa a ba su shaida a hannu. To su kuma a hakan sai su yi amfani da wannan daman su sake shiga dokar daji. Ko da sun karɓi fas tikitin dakarun soji sai su tsallaka inda yake da haɗari. Wani lokaci sai a waye gari a ga mutane 170 sun wuce, a ga babu uku a ciki, babu bakwai a ciki. Washe gari sai a kawo ciki, in aka bi kadu a ga gawakin jama'a biyu, a yi wa wajen karago wani harbin kibiya da sauransu. To haka yana faruwa duk da cewa ana ja musu kunne, amma wasu suna ƙetare dokan haka.
Wai a yanzu haka kenan halin da ake ciki kenan, Malam Adamu, idan mutane ma za su fita sai an ba da
fas. A wajen birnin Maiduguri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To a ƙarshe Malam Adamu, wannan me yake nunawa ne dangane da batun samuwar abinci a Maiduguri?
Hakikanin gaskiya ba ma fata dai, amma ga dukkan alamu ta yi da gaske gwamnati sai ta sayo abinci ta wadata shagunan sai da abinci a kasuwanni, saboda ƙungiyoyin ba da agaji na ƙasa da ƙasa da suke kawo tallafi, kamar akwai hukumar samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya WFP da kuma na samar da abinci a yankin tafkin Chadi FAO, su ma suna kawo abinci, amma yanzu galibi taimakon nasu kamar kaso 70% sabanin da suke shekaru 3 da suka wuce. Saboda yanzu galibin sun koma yankin arewa maso yammacin Najeriya, jihohin Sokoto, Zamfara, Katsina da ba da tallafi. Saboda ayyukansu ya kare a yankin arewa maso gabas, sun kuma yankin arewa maso yammacin Najeriya. To gwamnati kuma ba ta da ra'ayi ko ikon zuciya za ta ba abinci. Misali, ko a jiya a gwamnatin Borno, Farfesa Umar Zulum ya kai ziyara ƙaramar hukumar Marte da ibtila'in ta'addanci da dakarun soji, cewa akalla akwai mutum 20,000 ko fiye a wannan gari na Marte. Gwamnati kaɗai ba za ta ciyar da ku abinci ba, sai kun kasance masu jajircewa, masu ƙoƙari. Amma don ku zo na kawo abinci ba, gwamnati kaɗai ba za ta iya ba. Ƙaramar hukumar Dambuwa akwai mutane fiye da 20,000 a yanzu haka. Kasafin gwamnati na ƙaramar hukuma na shekara bai taka karya karya ba, amma ko hukumar samar da abinci na NGO da suka kai tallafi, wata ƙungiya ce guda ɗaya, idan ta ba da kasafi na wata ɗaya ya kai kasafi lokal gama na shekara. Kaga za ka kwatanta haka, gwamnati ba za ta ce da al'umma, NGO ƙungiyar da take kawo tallafi ita kuma aikinta ya kare, ta janye a nan. Kaga sai gwamnati ta yi da gaske, saboda batun yunwa ko matsalar cimaka gaskiya za a iya kasancewa a ciki.
To madalla, Malam Adamu Aliyu Ngulde, muna godiya. Allah kuma ya gafarta wa Malam Haruna Dauda. Allah ya ƙara haƙuri.
Amin. Na gode.
Mun gode ƙwarai. Masu kallon shirin Ina Kwana, Malam Adamu Aliyu Ngulde kenan, wakilin tashar Muhasa TV da rediyo da ke babban birnin a jihar Borno, wato Maiduguri. Baba, ka ji tattaunawa ta da Adamu Aliyu.
Allahi, abubuwa bayanai suna ta fitowa waɗanda masu firgici da ban tsoro. Babban abin da ya fi ɗaukar hankali na, Malam Awal da masu kallon mu, shine da ya ce sai an yi wata yarjejeniya ma tsakanin manoma. Ma'ana dai abin da muke gani a jihar Zamfara, irin su Sokoto, irin su Katsina, shine dai har yanzu kuma Boko Haram ta sake dawo da shi a yankin Borno, ko kuma dama can watakila ba su tafi ba. Kawai dai ana muna baƙo ya tafi ne, amma ashe yana bayan gari. To sun sake farfado da wannan tsari, kuma ko kwanaki a nan sai da muka ji inda masunta in za su je su yi su na kifi a tafkin Chadi, nan za su wuce dakarun Najeriya, can tsallake kuma ga 'yan ta'adda. Da haka in sun wuce nan lami lafiya, in sun je can sai sun ba da haraji, nan za su je su yi wannan su kama kifi. To kuma ga al'amarin manoma. To kuma ka ji yadda ita sauran ƙungiyoyi masu ba da tallafin abinci suka nannaɗe aikinsu a gaba, a arewa maso gabas, suka komo arewa maso yamma, saboda nan ne ake fafatawa.
Subhanallah.